A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM a cikin shirin Tafarkin Shari'a, inda muke kasancewa tare da babban malamin, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, wanda a daidai wannan lokaci muna farin cikin kasancewa da malam. Malam, a madadin masu sauraro mana ma maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam a satin da ya gabata ya ɗauko bayani kuma lokacin da ya ƙara cin mana, wanda a cikin amincewar Allah yau ɗin ma malam yana tare da mu. Na'am, akram kallah.
To, jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka, idan ba ku manta ba, mun yi shirye-shirye da ɗan dama akan wannan shiri da aka laƙabawa Tuhfatul Arus wal Aris. Wato tsarabar ango da amarya. Na ce mai auren ma da ya daɗe da aure, to in ya ga akwai mamora, to sai ya kala.
Kala wala.
To saboda haka wannan shiri an yi bayanai da dama a ciki, da yake lamarin auratayya wani abu ne wanda yake da faɗin gaske, domin shi sha'anin auratayya bakin rai bakin fama, da an yi shi to ba a son wani abu ya raba, in son samu ne har gidan aljanna. To wannan bayanin na yau, wato saboda ina son in mu kulle wannan bayanan saboda mu samu damar tsallakawa wani ɓangaren na rayuwa da kuma bayanan musulunci akan ita wannan shashen.
Haka ne.
To a yau abin da nake ganin zan gabatar wasu ne daga cikin nasa'ihul Islam lil mutazawwijaini, wato shawarwarin musulunci ga waɗanda suke ma'aurata ne guda biyu. A nan abin da nake so mu yi la'akari da shi, idan mai sauraro bai manta ba, na bayyana mana cewa tsarin aure a fahimtar musulunci yana da faɗi da kuma yalwa, ta yadda duk inda ɗan adam yake zaune, kuma kowane irin addini yake da shi, to yana da tsarin auratayyarsa. Kuma a wannan tsari zai yi aurensa kuma a ci gaba da zama gwargwadon yadda Allah ya yarda a zauna.
Gaskiya ne.
Na faɗa cewa ma'aurata suna da tsare-tsarensu, amma musulunci da ya zo sai ya ba da nasa tsarin yadda yake so a fahimci aure da yadda yake so kuma a tafiyar da shi. Na faɗa cewa kowane mutum yana da nasa, yana da tasa dama da zai tsara nasa tsarin da tasa, wato nasa tunanin akan yadda zai yi aure ko zai shirya aurensa. Amma abu na farko, musulunci ya riga ya gansu da haɗuwar kai na dukkan ma'aurata, cewa wani abu ne na kamar yarjejeniya. Abu biyu, kusan duk ma'aurata sun gansu cewa ta hanyar aure ne kawai za a iya samun tofo da kuma ƙaruwar ɗan adam. Wannan tunanin da duniyar ma'aurata suka yadda da shi, shi yasa musulunci ya ce to idan har an samu mishau da ainihin wato mishiniya sun musulunta, su ci gaba da zamansu na aure ba sai an sake ba. Saboda kaga musulunci ya yadda fahimtar duk mai aure kan waɗannan ababen ne guda biyu.
Gaskiya ne.
Zama tare, samar da zuri'a.
Gaskiya ne.
Kai ko da ma anna ne, domin ka san fahimtar musulunci da rabe-raben mutane ya bambanta tsakanin wanda yake da addini da wanda bai da addini.
Anne kenan.
Anne. To ko da mutum anne ne, idan ya musulunta matarsa ta musulunta, shari'a ta ce su ci gaba da zama, aurensu yana nan Bai ɓaci ba, ba za a ɓata shi ba, su ci gaba dai da koyar yaya rayuwa a musulunci take.
Na'am.
Kuma saboda waccan manufa da musulunci yake da ita, wacce dukkan ma'aurata na duniya sun yadda da ita.
Na'am.
Ya ce musulmi ya iya auren mishau ya kuma, amma abin da ba a yadda da shi ba, mishau ya auri Musulma, ko ba Yahude ya auri musulma.
musulma. Na'am.
A nan abin da ke manufar musulunci, saboda wancan tsinkayen da aka yi na me, na manufofin yin aure da duniyar masu aure na kirki suka yadda da ita.
Haka ne.
Idan aka ce yau wannan Bayahude ne ya auri musulma, to a nan abin da musulunci yake kallo akwai ƙwara. Me ƙwara? Saboda dole abin da ubansu ya ce shi za a yi. Kuma kowane ɗa yana alfahari ne da ubansa ba uwarsa ba.
Gaskiya.
Hakanan idan aka ce musulmi ya auri mishau,
To.
mishau ya auri musulma, a nan ma musulunci yana ganin akwai ƙwara. Saboda me? Saboda kowane mutum yana alfahari ne da ubansa ba da uwarsa ba.
Gaskiya.
Ɗa ne da sunan ubansa ba da sunan uwarsa ba.
Haka ne.
To saboda haka musulunci bai yadda da wannan sunkuyan ba.
Na'am.
Amma idan misalin mutum ya auri mishau, tana zuwa coci, shi yana zuwa masallaci, in aka haifi ɗa, to ai masallaci zai ƙare. Tunda zai ce ubana musulmi ne. Idan ya auri ba Yahudiya aka samu ɗa, ɗan ya je cocin Yahudawa, matar ta je cocin Yahudawa, uban ya je masallaci.
Ɗan. Masallaci, eh.
To idan aka samu ɗa, masallaci zai ƙare.
Wannan.
Saboda me? Zai ce ubana musulmi ne. Saboda dukkan ɗa yana alfahari da cewa shi ɗan babansa ne.
Na'am.
To banda wannan, Malam Usman, musulunci ya yi wannan tunani, amma kuma a tsari na duniya, yau da gobe takan zo da wasu abubuwa waɗanda hankalin ma'aurata mafi yawa ba a kai yake ba. Saboda idan ka karanci masu aure na duniya, ba bayin sha'awa ba ne.
Haka ne.
A'a, saboda waccan zamantakewar tare da za a yi, yadda da cewa kowa yana da gudunmuwar da zai iya ba ɗan uwansa, wacce ɗayan ba zai iya ba da irin ta ba, shi ma da wacce zai iya bayarwa.
Haka ne.
Saboda haka musulunci ya haɗu da sauran tunanin masu auratayya akan wannan. Amma sai aka zo aka samu, saboda tafiyar zamani da kuma ƙarshen duniya da ya yi kusa, sai ya zamanto aka samu mutanen da suke bayan sha'awa.
Na'am.
An taɓa samu a zamanin Annabi Lutu, amma saboda Allah bai yadda da wannan tunanin ba, sai aka ɗaga ƙasar tasu, garin da ake wannan fasadin, sai da ya kusa da sama, aka ce har mala'iku suna jin ƙiƙiriƙin zakaru, sai aka kifar da ƙasar, saboda wannan tunanin ba a son sa tare da ɗan adam.
Wa iyazu billah. Subhanallah.
Domin bai da amfani.
Na'am.
Bai da amfani. Waɗancan ababen guda biyu da duniyar ma'aurata ta yadda da su, za mu zauna tare da ke har abada, kuma za mu samu zuri'a da ke gwargwadon abin da Allah ya ba mu. To wannan musulunci shi yadda dukkan ma'aurata na duniya da shi suka yadda. Amma da yake an zo ƙarshen duniya, sai aka samu waɗanda suke bayan sha'awa, ba magana za mu zauna tare ba, a'a, ba magana za mu samu zuri'a ba.
Gaskiya.
Saboda haka mace sai ta ce ta auri mace, ko namiji ya ce zai auri namiji.
Wa iyazu billahi.
To ina duniya inda za a yi wannan, ina za ta?
Ba inda.
Ai babu inda za ta. Babu inda za ta.
Gaskiya.
Saboda haka musulunci yake shirya waɗannan nasihohi ga su waɗanda suke ma'aurata a ƙarƙashin tsari na musulunci, ba tsarin wasu ba. Ala sabili misali, Malam Usman, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa wa atun nisaa sadaqatihinna nihla.
Na'am.
Ku waɗanda za ku yi aure maza, ku bai wa mata wani kuɗi na musamman Sunansa sadaki, kyauta ce daga wajena, ni na ce a ba su, saboda na san waye namiji, na san wace ce mace. A nan abin da musulunci yake son ya nuna, ya karantar da namijin da zai yi aure, mace mutum ce. Shi ko mutum duk inda Allah ya shi yana da sha'awa kan mallaka.
Gaskiya ne.
Dan adam namiji ne ko mace yana da sha'awar mallaka gwargwadon abin da Allah ya fuwace masa. A nan idan aka samu zirmewa daga namiji ko mace, to nan ne ake maganar haramun ko banza da mutunci ko. Amma dai yadda Allah ya dan adam, Allah ya shi da san mallaka.
Haka ne.
To Malam Usman, babu zalunci idan aka ce mace ita za aura kuma ita za ta ba da kuɗi? Ai an yi zalunci.
Gaskiya ka.
An ɗauke ta dabba ce, ta ci gaba da zama dabbarta da kuma dabbanci.
Wa iyazu billahi.
Amma idan misalin aka ce an ba mace sadaki, ko ba komai an sanar da mijin da iyayen mijin da duk wani ɗan adam cewa ita ma fa takan samu ƙaiƙai a jikinta, saboda haka take son ta samu farci na idan ta ji ƙaiƙan nan ta sosa inda yake mata ƙaiƙai.
Da nata farcen.
Da nata farce, ba da farcen wani ba.
Na'am.
Saboda haka aka ce a bata sadaki. Sadakin nan abin da musulunci yake so a jalautawa mace shi. Kuma inda son samu ne na musulunci, ba maganar al'ada ake ba.
Na'am.
Wannan sadaki shi ake son ya zama capital, ko kuma ban san yadda zaka ce shi, muhimmin kuɗin Kuɗin jari.
jari.
Ya zamanto wani abu ne muhimmi wanda zai zamanto mata jari a rayuwarta.
Na'am.
Maganar ta fito?
Tana fita.
Idan ka duba za ka ga imamul mazhabi, Imam na Maliki, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Allah bai iyakance sadaki ba, annabi bai iyakance ba.
Na'am.
Annabi ya ce sadaki wanda ya fi sauƙi shi ya fi me albarka, auren da ba a wahal da miji ba shi ya fi albarka. Amma Alkur'ani shi kuma bai iyakance ba wajen yawa, duk yawan shi, bai iyakance ba wajen kankanta.
Na'am.
To sai Imamu na Maliki a matsayin wato dama amfanin malamai kenan, su hango wa mutane yadda za su samu makama, kada su yi ƙasa kada su yi sama.
Haka ne.
Sai Imamu na Maliki ya ce to rubu'u dinarin, kada sadaki ya gaza haka.
Na'am. Na'am.
Ka san dabararsa? In dai tafiya ake ta wannan rayuwar ta musulunci, rayuwa ta da gaske ba ta ƙarya ba, duk inda aka samu rubu'u dinarin ya ishi mace jari.
Na'am. Kaso 1 cikin 4.
Ha?
Kaso 1 cikin 4.
Yawa, kaso 1 cikin 4 na dinari.
Na'am.
In ka canja shi da nairan Najeriya, to ya ishi mace jari. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, musulunci yana son ya nuna wa wanda zai rayu a ƙarƙashin musulunci cewa ba a yadda da zaman kashe wando ba. Namiji ne ko mace, lalle kowa ya zama yana da sana'a, ya zama yana da yadda zai juya kwabo ya zama ahu ko kobo biyu.
Na'am.
Saboda me? Saboda shi ɗan adam Allah ya masa wata al'ada, idan baka fahimta ba za ka yi fama da shi.
Haka ne.
Wani malami yake cewa Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu, abna'u adama hina yus'alu yaghdibu. Yace Allah ne kawai ba ya da na biyu wanda in baka roƙe shi ba zai fushi da kai. Wani baya roƙon mu arziki, baya roƙon mu lafiya, baya roƙon mu zaman lafiya, wato yana ganin shi ya samu abin da yake so kenan, ya wadata ga barin mu. Akwai wani mawadaci in ba mu ba? Sai Allah ya fushi da mutum. To amma mutane sabanin Allah ne, idan kana roƙon mutane sai su rinka fushi da kai. Wani bi kafin ma ka roƙa in ka toso ya ce to gayi nan, Allah kiyaye, ba san da wace musibar ya zo ba. Sai kaga an soma turbin da fuska, sai kaga, sai kaga, sai kaga. Wannan ita ce al'adar ɗan adam. Saboda me? Saboda shi ɗan adam Allah ya gaya mana cewa mabukaci ne.
Haka ne.
Shi ko mabukaci baya iya wadata da abin da yake da shi. Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u, ya ku mutane ku ne fa mabukata, Ni ban da uwa, ban da uba, ban da dangin uwa, ban da dangin uba, ban da wata buƙata a wajen wani ko a wajen wani abu. Amma kai in aka bakka da abincin da zaka ci kawai, zaka san kai mabukaci ne.
Sosai.
In aka baka da ruwan da zaka sha kawai, ka san kai mabukaci ne. Ga riga, ga wajen zama, ga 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 ga. In ka soma lissafi baka iya gama lissafi.
Gaskiya buƙata.
To saboda haka a nan, Malam Usman, tsari na da gaske, mace ta zamanto tana da farcen susa.
Na'am.
Amma ba a batta ba kawai shikenan ga ta nan, shikenan wata baiwa baiwa, wata boyi boyi, wata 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 wata, har ma Malam Usman, idan Allah ya sa tana da farcen susan, sai a zo a ce a zo a raba aiki.
Na'am. To.
Wannan, Malam Usman, akwai zalunci.
Raba aiki kamar
Raba to shikenan, mace tana aiki ko tana sana'a, shikenan an ga tana neman ta zama tajira ko mai kuɗi.
Na'am.
Sai a ce to hajiya, gaskiya ya kamata harkar kuɗin makarantar yaran nan ki dinga biyan rabi, in dinga biyan rabi.
Na'am.
Ko kuma gaskiya ce fanan gidan nan ya so ma yawa, to ki ba da kaza in ba da kaza.
Na'am.
Me ya haɗa ta da wannan? Ina ruwanta? Ta haifa ma ɗa, ta yi maka reno, shi kenan in ya girma ko ka karantar da shi ko ka bari, ba ɗanta za a ce ba, ɗanka za a ce.
Haƙin ba
Kuma ka ciyar da ita ko multimiloniya ce, wajibi ce a kanka.
Na'am.
To wayannan duka, Malam Usman, nasihohi ne da musulunci yake gabatarwa ma'aurata bisa ga tsari na musulunci.
Gaskiya ne.
Banda wannan, Malam Usman, idan ka karanci wannan ayar da Allah ke cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ku baiwa mata sadaki, kyauta ce daga wajenmu. Ita ma macen bata isa ba ta yi tsarara ta ce na yafe maka sadaki zuwa ɗaura mana aure, bata isa ba.
Gaskiya ne.
Bata isa ba, in aka yi wannan auren bai yiwu ba. Amma an yadda tunda an nuna wa duniya tana da haƙƙi na a bata wani abu, wani farce na susa.
Na'am.
To shi kenan, in ta ga ta wadata ta ce to wane ya aka yi da taro? A wallahi taro ai mutane sun halarta.
Na'am.
Ce to ai kawo ya kawo min kuɗin sadaki. Ce to ai kaza muka kai, ce eh to ai an bani, to gashi wani aje a ci gaba da harkoki.
A ganin A ra'ayinta.
Ka sa a cikin cefaninka. Ra'ayinta ne ta ga dama.
Na'am.
Allah ya ce to ku ci shi hani'an mari'an, ku ci halak malak an baku. Amma tun farko saboda tana son ka ta ce ta yafe maka, Allah ya ce bata isa ba. Ya ba da kyauta ta ce ba ta so, ita wace ce?
Haka ne.
Banda wannan, Malam Usman, abin da yake nuna mana cewa mace Allah yana son mu fahimci tana da haƙƙi, tana da haƙƙi na ta mallaki farcen susa, ta mallaki wani abu duk yawansa.
Gaskiya ne.
In muka karanci musulunci za mu ga musulunci ya ce za ta yi zakka idan tana da kuɗi.
Haka ne.
Mace in tana da kuɗi za ta yi zakka. Mace in tana da kuɗi za ta yi sadaka.
Na'am.
Ya zo a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mace tana cikin zama na takaba, ta ce gonarta akwai buƙata za ta je ta gani, aka ce kar fita, ta gaya wa annabi, annabi ya ce a'a, ki je ki je wayo ki dawo, ta yiwu in kika je ki ga abin da za ki ba da sadaka cikin gonar ta ki ba da na dabino.
Na'am.
Kaga mace za ta iya ba da sadaka. Banda wannan, mace za ta iya ba da kyauta.
Na'am.
Mace za ta iya gado na dukiya, za a iya gadarta. Kaga wannan duk yana nuna cewa ashe mace tana da damar mallakar wani abu a rayuwarta ta duniya.
Sosai.
A ce ita za ta biya wani abu dan a aure ta, to wannan ya zo da saɓanin abin da hankalin mai hankali zai yadda da shi.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan, Malam Usman. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mai aure, namiji kenan. Dan mace ba za ta auri namiji ba, sai dai namiji ya auri mace.
Haka ne.
Yawwa, to mai aure Allah yake gaya wannan maganar. Namiji yake cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah.
Na'am.
Zamantakewa tsakanin miji da mace yarjejeniya ce za a zauna tare har ƙarshen mutuwa, ko kuma gwargwadon inda Allah ya tsaye da auren. To shikenan, kai miji, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wanda yake da yalwa ya ciyar da matarsa da yalwa.
Na'am.
Ma'ana wanda yake da hali da zai ciyar da matarsa ainihin wato tuwo ko shinkafa ko kuma ya sunansa a makaroni ko wani abinci dai mai daɗi, a yi farfesu na kama tun daga kaji har zuwa talotalo har zuwa ɗawisu.
Na'am. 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 Eh.
To duk wannan a yi mata, ta cancanci a yi mata wannan 19 ta arzikin. A aje mata firji, a cika mata da lemuka da waye in tana da buƙata ta abin nan.
Mace. Kaya.
A gina mata gida na a zo a gani. A kawo mata kayan alatu in ma da hali. Allah ya ce to a yi mata ‘yar aiki. Ke da Allah zo ki wanke man kayan nan. Ce to ranke yarda. Ta zo ta wanke wannan, ta share wannan, ta yi waye.
Na'am.
Ita tana zaune kawai tana kan kujera, sai dai ta yi salati ga annabi, ta yi miƙa, ta yi hailala.
Allahu akbar.
To duk wannan inda hali a yi wa mace wannan.
Na'am.
Liyun fi zu sa'atin min sa'atihi. Sannan kuma kaya a yi mata kowane iri ne, in ma alharini ya zo za a yi, a yi mata.
Ita mace.
Yawwa, in zinariya ce za ta yi kitsan kaikaininta da zinariya, an yadda. In dai kana da yalwa, yi wa matarka haka.
Na'am.
Wa man qadara alaihi rizquhu, wanda kuma abun ya tarar da karamar wadata, to kuma sai a yi abin da ake da shi, sai a haƙura.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
E, kada ki ce ai ga wance can, a'a, kada ki auna kanki da wance.
Na'am.
Wacce ba ta da gashin wance, kada ta ce za ta yi kitson wance.
Eh. Eh.
Maganar ta fito?
Malam, mana?
Wacce ba ta da gashin wance, kada ta ce za ta yi kitson wance.
Eh. To me ake nufi?
Kai Malam Usman wani bi baka jin Hausa.
A karon kallon.
Ah, to wannan Hausa fitatta.
Kitso mala ya kace wala.
To shi kenan dai. Kai in ka so tsokana haka kake.
A karon
To ai abin da ake nufi a nan, Malam Usman, in ka ji Bahaushe ya ce haka.
Na'am, a karon Yawa.
Idan baka da yalwar wane, kakka ce za ka yi personality, ka yi shiga irin ta wane.
Na'am. Na'am.
Kowa daidai kurji daidai ruwa.
Daidai samu.
Daidai daidai buƙata.
Na'am.
Iya kuɗinka, iya shagalinka.
Gaskiya ne.
Magana ta fito?
Ta fito mala.
To shi kenan.
Eh.
Wani Malam Usman kana da fa amfani. Wannan tsokana ta wani tana babbarwo karatu.
A karon kallon. Ai ana cikin halin da yawa.
Kana ji ko?
Nawa karon kallon.
To wa man qadara alaihi rizquhu, wanda ya zama bai da hali, to abin da Allah ya hore masa ya haƙura da shi. A nan tunda Allah ya kawo mana wannan maganar, yana gaya wa macen aure, kada ki dubi arzikin babanki.
To.
Kada ki dubi kuɗin ɗan uwanki.
To.
Kada ki dubi arzikin gidanku. A'a, dubi arzikin mijinki. Shine rabanki, shine darajarki, shine zaman lafiyanki.
Na'am.
Domin a duk lokacin da kika ce wani mijinki za ki hanga, to sai kin zubar da mutuncinki.
Gaskiya ne.
Ba a ce kada a taimake ki ba, amma ki haƙura ki wadata da samun mijinki. Malam Usman, mun sha yin karatun nan cewa idan ana zaman lafiya tsakanin mace da miji, idan mijin ya samu wadata ko yalwa, kafin uwarsa ta tantance abin da yake ciki, matarsa ta sha lagwada.
Sosai ma kuwa. Sosai ne.
To ai kaga tun da haka ne, ashe Allah da ya faɗi wannan yayi daidai.
Gaskiya ne.
Idan da hali, yanzu ba gashi an ce inda hali ai mata riga ta zane na alharini ba?
Gaskiya ne.
Ai ba ta zinare, ta yi kitso da zinare.
Na'am.
Ba maganar sarƙa da ɗan kunna ba. A'a, ta ma yi kitso da shi.
Duk yancinta ne.
Damar ta ce ai mata hawa nawa, hawa kaza. Darajar ta ce, domin a tsarin aure na musulunci, Malam Usman, miji ba zai ce ai wannan yar talaka ba ce.
Na'am akaram. To.
A'a, kai ne wadata ita ce taka. In kana da wadata, tana da wadata.
Daidai samun To.
Idan ba ka da wadata, ta haƙura da abin da Allah ya shirya mata.
Na'am.
Ta yiwu a samu yayewa nan gaba, kuma ko ba a samu yayewa, in ta haƙura da abin da Allah ya baka, za ta zauna lafiya, za ta zauna cikin mutunci.
Eh. Haka ne kuma.
Yawwa.
Eh.
To saboda haka, Malam Usman, a tsari na musulunci, musulunci ya yadda a samu wani fifiko, mai gida ya yi fifiko tsakanin wance da wance.
Na'am akaram. To.
Ma'ana fifikon da aka ce, An yadda ka kamanta da wannan magana a je mai ita amala.
Na'am akaram. To, a karam kalla.
Cewa wannan macen babanta talaka ne filis.
To.
Amma ai abin da Allah ce liyun fiq zu sa'atin min sa'atihi.
Eh.
Mai yalwa ya ciyar daga yalwarsa, ba a ce ya talaka ka ciyar da ita garin kwaki ba. Ka siyo mata a zaburi karya.
Eh, akaram kalla.
Ka siyo a tabbata Malam Usman ka san ta ai.
Akaram kalla. Eh, ana da cewa ana.
To shi ke Malam Usman, ai ba ka san ta ba ai. Kana ji ko?
Eh, to Na akaram kalla.
Sannan kuma idan kuɗi ne shikenan ƴan kaɗan zaka bata. Ba a ce wannan ba, ka yi mata ka yi mata yadda ya kamata, saboda da arzikinka ake magana ba da asalin talaucinta ba ko talaucin iyayenta ba.
Tafa. Daidai. Na'am. Gaskiya.
Kamar yadda aka ce da ita kada ta dogara da arzikin ubanta ko danginta.
Mhm. Na'am.
A fitsari da fahimta ta musulunci.
Mm, gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Wala a baya ma ai kana cewa mace akwai mace mai dukiya ba 'yar gidan mai dukiya ba.
To
Kishiya haka kenan akaram kalla.
ka ga Malam Usman, banda Allah mu ci gaba da karatu.
To akaram kalla.
Kai wani bai sai ka rinka fifa ɗaya ko baya.
Akaram kalla. To shikenan akaram kalla.
Kana ji ko?
Na'am akaram kalla.
Misali inda ake cewa a iya fifita wata akan wata, amma ba a yadda a tauye wa wata haƙƙinta ba.
Mhm. Mm. To.
Misali zan baka.
To akaram kalla.
Yanzu munan matanmu in ka ba ta dubu kaza ya ishe ta ce fa ne.
Mm. Mm. To.
A tsarinmu na Hausa, ko ba haka ba ne?
Mm.
Ba zan ce kaza ba tunda ban san aljihun Malam Usman ba.
Haka ne. Akaram kalla.
Ai shi ne. Saboda haka kowa dai ya san in ya ba wance kaza zai ishe ta cefane na yini ɗaya.
Akaram kalla. Mm.
Ba zan faɗi adadin kuɗi ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
To amma tambaya nake, sai ka auro ‘yar Kano ko ‘yar Bichi ko ‘yar Gwarzo ko ‘yar ko ‘yar ko ‘yar.
Mhm. To. Mm.
Shi kenan wajen aure-aure sai ka samo ‘yar China, sai ka auro ka haɗa su.
To.
Wannan in ka ba ta 3,000 ko 4,000, ƙila ya ishe ta cefane.
Mm. ‘Yar Gwarzo ko Mm.
Ka ɗauka ma 5,000, ‘yar Gwarzo ko ‘yar Kano ko ‘yar Katsina ko ‘yar Sokoto ko ‘yar ina ne ce da a nan a Najeriya.
Biki. Mhm.
Ya ishe ta cefane.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
To in ka je ka auro ‘yar China, in ka ba ta 10,000 ba zai ishe ta cefane ba.
Mhm. To.
Saboda za ta je ta sayo kwaɗi, za ta je ta sayo tsutsotsi, za ta je ta sayo waye-waye abincinsu na China,
Haka ne. Haka ne. Eh. Na'am.
wanda ba a cin shi da cokali ko da hannu, sai dai da kara ko da tsinke.
Sai da yatsu. Yatsu.
A tsinke za ta ce ba yatsu ba, tsinke.
Eh, to haka ne. Gaskiya haka.
To kaga a nan musulunci ya yadda a yi wannan.
Na'am.
Saboda me?
Abincinta.
Saboda ga dalili. Su abincinsu kwaɗi ne da tsutsotsi da naman ruwa.
Mhm. To.
Ita kuma wannan abincinta dawa ne da shinkafa, in an samu aka sayi nama ko kifi sai a yi miya, in ma ta ɓaci ko magi aka sa sai a ci abinci a zauna.
Eh, haka ne. Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
Shari'a ta yadda Malam Usman, wannan rabin turmi ya ishe ta, wannan kuma sai ta ɗaura turmi ɗaya da rabi.
Mhm. To. Mhm.
Saboda wannan ƴar ce, to ita kuma wannan shirgegiya ce kamar giwa.
Allahu akbar.
To ai kaga wannan zane turmi ɗaya ba zai ishe ta ba, sai an ba ta turmi ɗaya da rabi.
Mm. Ba zai ishe ta ba. Haka ne.
To wannan shari'a ta yadda saboda akwai dalili.
Na'am.
Maganan ta isa ta yi wannan.
Tana fitowa malam.
To kada Malam Usman, na san al'adar abokin aikin namu, mu wuce gaba.
Eh, a malam wannan yana da muhimmanci. Ana samun dama matsala kamar yadda ka faɗa.
Na'am, na'am,
Mace wannan tana da ‘ya'ya 10, wannan kuma ɗa ɗaya ne ko ba ta da ɗa.
na'am. To wannan ma wani misali ne Malam Usman.
Na'am.
Wannan wani misali ne, waccan tana wancan gidan, ɗanta ɗaya ƙwandala.
Eh. Na'am.
Abin da za ka bata na ce fa ne, ba za ka ce wannan take da ‘ya'ya 5 ko 10 a ce a daidaita su ba. An yi zalunci.
Na'am. Ai wai sai ya ce ai shi adalci kenan saboda an daidaita.
A yo kuma to Malam Usman, ko kuma abin nan zuwa zai yi takalmi, wannan ta ce baki take so, wannan ta ce bulu take so.
A karon kallahu, a karon kallahu.
Sai ya sa haka zai adalci. Ai ba adalci ba ne wannan Malam Usman. Ai shi musu yasa ake cewa shawarwari, nasihohi na musulunci ga ma'aurata a ƙarƙashin tsarin musulunci.
Na'am. Mm. Eh.
Ai adalci ba wai abu ba ne wanda ba zai yiwu ba.
Na'am. Haka ne.
A'a, abu ne wanda zai yiwu.
Abu ne wanda zai yi, shi yasa shari'a take tantauna ire-iren waɗannan ababen dalla-dalla.
Sanya ba mahallinsa.
Yau ai abu a mahallinsa.
Na'am.
To saboda haka a nan abin da nake so, Malam Usman, saboda akwai abubuwa da yawa, mace abin da nake so.
Kafin sannan, masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa da babban malamin, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta jihar Kano kuma shugaban majalisar limamai ta jihar Kano, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, wanda muke kasancewa tare da shi. Na makar kallau.
To a nan, Malam Usman, bayanin nan da aka yi na wacce take aure da mayalwaci mai yalwa da wacce take da aure da wanda bai da yalwa, shine man qadara alaihi rizquhu. Anan abin da musulunci yake so, mace ta mutunta wannan mutuntawar da aka yi mata.
Haka ne.
A duniya, Malam Usman, babu wani wanda musulunci ya bashi garanti, ya bashi tabbas, ya yi masa gata, ya yi masa sha tara ta arziki irin mace.
Haka ne, malam.
Haka ne, Malam Usman, saboda mace in dai aka ce tana da miji, to tana da garanti akan abin da za ta ci ko ta halin kaka.
Gaskiya ne.
Tana da garanti akan abin da za ta ci ko ta halin kaka, domin an ce idan lamari ya kushe, to ko da kamaya maya a kawo mace ta ci.
Gaskiya.
Magana ta yi?
Ta fito, malam.
Akwai wani labari, ko da yake bana so in tsawaita abin. Wannan magana ce ta sa na tuna.
Na'am, akan.
Akwai wani malami da ake cewa shi Ibn al-Mubarak, wani babban malami ne kuma wali.
Allahu akbar.
To yana da tawaga, ma'ana ayari da suke zuwa aikin haji tare.
Na'am.
To idan sai aka tashi wata shekara za a tafi aikin haji, suna wuce garinsu sun je wani gari, sai ya ga wata yarinya, kyakkyawar yarinya, ta zo juji, ta ɗauki matattar kaza za ta shiga da shi gidansu. Sai ce da ayarinsa, a tsaya, a tsaya, a tsaya, a tsaya, wani abu ya faru. Sai ya sauko ya bi yarinyar nan. Eh, na'am, bawan Allah. Ya ce, na ga kin zo juji kin ɗauki matattar kaza kin shiga da ita, wani abu za ku yi da ita? Ta ce, bawan Allah, to tun da ka tambaye ni, bari an gaya maka. Babanmu ne ya tafi aikin haji, sai Allah ya masa rasuwa a can, muka zama marayu, muka rasa wanda zai kula da mu. Ya zamanto sai irin wannan an shiga wannan halin. To kuma da yake shari'a ta ce idan musulmi ya matsu ya iya cin naman mushe, ya dinga cinsa har sai ya samu wadata, kana ya binne ko ya yar.
Bisa larura.
Ta ce bisa lalura ka ga na zo na ɗauki wannan matattar kaza zan ci. Ta ce Allahu akbar. Sai ce kai, ina ma'ajin tafiyan mu? Shi ranka ya je zo. Ya ce aikin haji za mu je. To ni a fahimta ta Allah ya karɓi aikin hajin mu. Ka ebi abin da zai mayar da mu gida, ragowar kuɗi ba baiwar Allah nan ta je da ita da uwarta su yi bukatunsu na rayuwa, mu koma gida. Haka kira uwarta ta sake tasa wannan magana. Ya gaya wa abokanan tafiya, sai ya ce mace yarinya kyakkyawa irin wannan, idan kaga har ta zo juji ta ɗauki mushe za su ci, to akwai abin da ke ranta na imani. Inda ba ta da imani, to da ba haka za ta zama ba.
Gaskiya ne.
To anan, Malam Usman, abin da nake magana, mace ta mutunta irin wannan girmamawa da Allah ya bata, na bata garanti akan abin da za ta ci.
Gaskiya ne.
Ko mai yawa ne ko ɗan akwai ko ɗan kaɗan, idan akwai an ce a bata da yawa, idan babu, abin da aka bata ta haƙura da shi. A nan tsakanin Malam Usman, ana yi mana gargaɗi, ana yi musu gargaɗi mu maza, cewa in kana da hali kada kai hannun jarirai.
Gaskiya ne.
Kada ka so kanka. Allah ne ya baka kuma ya sa ta a hannunka, kuma ma baka ma sani ba, kila Allah yana yalwata maka ne saboda ka yalwata mata.
Gaskiya.
To idan ka kiya, ka ki yalwata mata, sai Allah ya ce to in kana da wani ubangijin ya baka, sai a shiga. Sai ka maimakon kana da yalwar sai ka dawo ba yalwar. Allah ya tsare mu. Malam Usman, wannan magana tana da kyau mu ji ta da kyau.
Sosai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da kake da mace kake ciyar da ita, ka san ka sani hatta luqmata fi imra'atika.
Ma'ana?
Abinda zaka ba matarka ta ci yana cikin sadaka. Za a rubuta maka sadaka.
Duk da wajibi ne.
Duk da waƙan lema albarka, duk shi yasa nake son shiri da kai Malam Usman. Duk da wajibi ne.
Na'am.
Saboda ka san a tsarin musulunci, babar mutum ma in tana da yalwa ba wajibi ba ne ciyar da ita.
Na'am.
Ƴaƴan mutum ƙanana in suna da yalwa ba wajibi ba ne ciyar da su.
In sun haura shekarun balaga kenan ma.
A'a, kai wani bai abin nan ne da kai Malam Usman.
To mala.
Ƴaƴan mutum ƙanana idan suna da yalwa ba wajibi ba ne ka ciyar da su.
Na'am.
Babar mutum da babansa idan suna da yalwa ba wajibi ba ne ka ciyar da su.
To.
Amma matar mutum ko da bilti buloniya ce, to wajibi ne ka ciyar da ita. Magana ta fito?
Tana fitowa mala.
To saboda haka mace ta mutunta wannan daratawar da Allah ya yi mata. Kada ta yi butulci.
Gaskiya ne.
Allah ya bata garanti akan abin da za ta ci, ya bata garanti akan suturar da za ta sa, ya bata garanti akan gurin da za ta zauna. Sauran bukatu waɗanda ba waɗannan ba, kuma ya bata garanti akan a mutunta ta.
Gaskiya ne.
Yawwa, ka san sai dai Ali abin da yake cewa, idan za ka ba da ‘yarka aure, ka ba da ita ka mai jin tsoron Allah.
Haka ne.
Idan ma baya santa, jin tsoron Allahnsa sai ya hana ya wulaƙanta ta.
Gaskiya ne.
Kaga an yi wa mace garanti akan waɗannan ababen guda huɗu.
Na.
Wasunsu wannan ya danganta tsakanin mace da miji.
Haka ne.
In ta ga an shiga wani hali, ta ga za ta iya haƙura, ita ta jiyo. In ta ce a raba, a raba.
Ta mata ce.
Kamar misali, a ce ga miji waɗannan ababen ba su yi gaira ba guda huɗu, amma kuma bai da lafiya. Sai ta ce ta ji ta gani za ta zauna, sai a ce ala barakatillah, a ci gaba da zama.
Damar ta ce.
Damar ta ce. Maganan ta fito? To kada mu tsawaita.
Na'am, haka.
Malam Usman, mu ci gaba akan nasiha ta uku. Amma kafin wannan nasiha ta uku, ina son in yi wa maganar dajiya da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadul ulya, al yadul ulya khairun min al yadi sufla.
Na'am.
Hannun da yake bayarwa shi yafi hannun da yake me?
Ƙasa.
Da yake karɓa. Hannun da yake bayarwa yafi hannun da yake karɓa. Kaga kenan ashe miji yafi matarsa. Ana son ta rinka claiming da wannan. Bima anfaqu. Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala ba'dhum wa bima anfaqu min amwalihim. Dukiyar da miji yake ciyarwa wajen ciyar da matarsa, tufatar da ita, ba ta gurin zama, gyara gurin zama, kula da mutuncinta, wannan yana da dama, yana da dama a mutunta shi, a darata shi, a gode masa kan abin da yake. Kada a yi masa butulci.
Gaskiya ne.
A rinka darata shi kuma ana godiya kan abin da yake yi. Malam Usman, baraka ji wata magana.
Na'am, haka nan kalla.
Mutum ko da tirlin buloniya ne, ai ya fi wancan multimiloniya ko?
Eh, a sosai.
To ko da tirlin buloniya ne, buloniya ne, to baya sanya aurar da yarsa kuma a ce ana ɗaukar abinci daga gidansa ana kaiwa gidanta. Awa zai so wannan?
Babu.
Ko kuma a ce da sallah sai ya ko lokacin kaya sutura sai an aika mata da sutura.
Gaskiya ina.
Magana ta fito?
Ta fito ma.
Ta haɗu da waccan?
Ta haɗu.
To mace ta mutunta wannan mutuntawar da Allah ya yi mata. Mu je ga na uku.
Na'am, haka nan kalla.
Nasiha ta uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asaa ilaiha.
Na'am.
Yadda Allah ya yi ɗan adam natural, miji ka sakun ne ka ji.
An saba wa ɗan adam, namiji ne ko mace, son wanda ya kyautata masa.
Gaskiya ne.
Da kuma ƙin wanda ya munana masa. Saboda haka a nan ashe mu maza ba zara ido ba ne daraja a wajenmu tsakaninmu da matanmu. Zara ido da turɓuna fuska da ɓata rai da hantara ba shi zai jawo mana mutunci ba da daraja tsakaninmu da matanmu.
Gaskiya ne.
Balantana har in ka taho daga soro za ka gyara murya, ce to ga nan ya zo, wallahi ke ce mara ji.
Na'am.
To wannan ba shi ba ne zai ba mutum daraja dangane da tunanin musulunci. Me zai baka daraja? Kyautata wa matarka, kyautata wa iyalanka, shi zai sa su ga mutuncinka, su ga darajarka.
Gaskiya ne.
Ba wani wannan ba. Amma turɓana fuska, ashar, kyara, zagi, duka, ba abin da zai jawo wa miji sai wulakanci tsakaninsa da matarsa da kuma 'ya'yansa.
Gaskiya ne.
To wa zai so ya ga ana dukan uwarsa?
A babu.
Wa zai so ya ga ana zagin uwarsa?
Ina.
Ko ba zai iya magana ba, zuciyarsa tana la'antar wanda zai daki uwarsa ko ya zagi uwarsa.
Baya jin daɗi.
To ashe kaga maganar ta zo. Dan adam an halice shi akan son wanda ya kyautata masa da kin wanda ya me ya munana masa. To wannan yana da kyau mu maza mu fahimci wannan maganar ko mu ɗauke ta mai aiki da ita. Babban abin da zai tabbatar mana da wannan magana haka take, duk wani mai daraja a duniya tun da aka yi ta har ta gama yayinta ba zai kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ya auri mata kala-kala.
Na'am.
Domin matansa tara su ne waɗanda ya rasu suka yi masa takaba. Aiko ka san mutumin da ya tara mace tara ba halin da bai gani ba na mace.
Gaskiya ne.
Ya auri budurwa, ya auri jawara, ya auri, ya auri, ya auri, ya auri, ya auri. Saboda haka ya ga halayen mata kala-kala. Amma manzon Allah shi ya fi kowa darata matansa.
Gaskiya ne.
Shi ya fi kowa taimaka wa matansa. Shi ya fi kowa sakawa matansa fuska. Shi ya fi kowa baiwa matansa dariya da sa su walwala da nishaɗi.
Gaskiya ne.
Magana ta fito?
Tana fitowa mana.
Babban abin da na faɗa na tunatar da mu makon da ya gabata yana nuna cewa ashe mutunta mace tun tana budurwa haka za a rinka mutunta ta har ran da ta zama abin da ba a gaya wa mace. A to ai ba aji baki na ba a ai iyayenmu ne, ai ba masu mu gaya musu magana mara daɗi.
Gaskiya ne malam.
Yawwa, tun tana budurwa har ta je inda ba a son a gaya wa mace.
Gaskiya kan.
To so ake a ci gaba da darata ta. To aji magana mara kyau waje na Malam Usman.
Ina a ni ba so malam ka faɗa yi.
To yayi kyau.
Na.
Kana ji kuma Usman?
Na a karon kada.
Wannan yana nuna mana cewa ashe miji akwai buƙatar ya sassauta.
Haka ne.
Saboda ga channel, wato gajerar hanya, shortway, gajerar hanya wacce zai samu mutunci da daraja da karramawa wajen matarsa da iyalansa. Waccan hanya tsohuwa da yake bi to ba ta da ɓillewa, lungu ce.
Gaskiya ka.
Sai ya dawo.
Sosai ma kuwa.
Saboda abin da ake son gida, Malam Usman, so ake ya zama wato wani guri na samun natsuwa.
Na'am.
Khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Na'am.
Litaskunu ilaiha. In ka shiga gidanka kana tare da matarka a samu natsuwa da kwanciyar hankali da samun natsuwa.
Gaskiya.
Waj'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan natsuwa da kwanciyar hankali ta ƙara soyayya da ƙaunar juna, Malam Usman.
Na'am.
Wannan shine abin da ake so a ga ma'aurata dangane da tunani da umarni da tsarin musulunci wajen auratayyar da ya kulla ko aka kulla ta ƙarƙashin dokoki da tsare-tsarensa.
Na'am.
Maganin ta fito?
Ta fito malam.
To Malam Usman, sai abu na huɗu. Musulunci yana ba da shawara cewa mu maza muna da wata al'ada.
Na'am.
Mutum idan baya son mace sai ya wanke mata hannu aka. Ba daidai ba ne.
Subhanallah.
Halitta ce ta Allah, ba kai ka halicce ta ba. Kuma Ubangiji tun kafin a halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai ya rubuta cewa wane shine mijin wance.
Gaskiya ne.
Kakkai zaton abin ɗosano ne, wai jiya ko yau aka soma shi. A'a, tuntun Allah ya kaddara cewa kai ne mijin wance, ita ce matarka. Akwai hadisi na manzo Allah da yake cewa inna Allah kataba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya rubuta maqadir na halitta, wane zai auri wanci, wance za ta haifa wane ɗa ko za ta haifa masa ‘ya, kafin a halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da shekara 50,000. Harkar nan ta wasa ce?
Ina.
To shi yasa manzon Allah ya ce la yafruq mu'minun mu'minatan fa in kariha minha khuluqan radiya minha ukhra.
Na'am.
Kada mumini ya ƙwarzabi ‘yar uwarsa mumina da yake aure,
Gaskiya ne.
ya kwantar da hankalinsa, ya rage fushinsa, ya dawo natsuwa, ya yi tunani da ƙwalwarsa mai aiki. Kada ya biyo son zuciya, kada ya biyo wa ‘yan ziga da ‘yan ba sa iya ganin zare sai sun tsinka, kada ya biyo musu, ya dawo, annabi ya ce ya dawo cikin hayyacinsa.
Haka ne. Oh,
Fa in kariha minha khuluqan, idan akwai abin da take masa mara kyau wanda baya so, to ya tara hankalinsa, radiya minha ukhra, akwai halin da take masa kuma yana taimakonsa.
Mai kyau.
Mai kyau.
Na'am. Ba duka ne abin ya zama na shari'a.
Ba zai yiwu ba, annabi ne yake faɗar wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ta yiwu a ce mace gata 100% sharri ne a tare da ita ba. Ba zai yiwu ba, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Saboda haka manzon Allah a nan yana jan hankalinmu ne da idan ma ba ma son mace ko ba ta birge mu, to mu ji tsoron Allah wanda Sayyidi Ali ya ce, in za ka ba da ‘yarka aure ka ba da ita ga mai jin tsoron Allah, idan ma baya mararinta, jin tsoron Allahnsa sai ya hana ya cuce ta.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kuma Malam Usman, tana da nata amfani na zahiri ko na baɗini.
Haka ne.
Haƙuri baya muni, haƙuri baya ɓaci, haƙuri abin manzan Allah.
Baya yi. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka in dai aka ce an haɗu zaman aure, to a yi ƙoƙari a rinƙa haƙuri. Miji kakka manta da matsayinka na mai saitawa.
Gaskiya ne. Haka ne.
Yawwa Malam Usman, magana ka tuno da inda zai daddosa.
Karatunmu na baya.
Karatu mu na baya, yanzu dan Allah direban da ya ce shi ya gaji da shafa sitiyari, ba sai dai a ji kwaran ba?
Eh. Eh. A cikin jeji ba.
Ko a rami.
Allah kiyaye.
Allah ya kiyaye gaske.
Eh, gaskiya ka.
In dai direba ya ce ni na gaji da shafa sitiyarin nan, haba komai sai ka shafa, in za ka yi nan sai ka shafa, duk in ka danna totar sai ka shafa, ka juyo ta nan ka yi nan.
Eh. Eh.
To in ya ce ya gaji, me zai faru?
Hai, sai dai a faɗa rami.
Sai a ji kwaram, sai a faɗa rami.
Wai ya zuba.
To matsayinka kenan fa miji. In ka ce mace wai ka gaji da gaya mata kaza ba ka so, a daina kaza, ba na ce a dinga kaza ba, ka ce ka gaji da faɗa.
Gaskiya ne.
To misalin ka kamar direba ne wanda ya daina me, ya ce ya gaji da shafa sitiyari.
Gaskiya ne.
A nan abin da ake so Malam Usman, wanda duk Allah ya haɗa shi aure da mace, to ya yi ƙoƙari ya gaya zai taimaka wa kansa, ya zai taimaka mata, ya fitar da ita daga cikin wannan hali ko ya rage mata wannan mummunar hali, yadda za a rinka fahimtar juna.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Tana fitowa malam.
Misali, sai zamanto matarka kai abin da ya sa, ko kuma ya zamanto mutum matarsa abin da ya sa baya son ta saboda ƙazanta ne. Ba shi kenan zai dinga kyararta ba saboda ƙazama ce. A'a, za ka rinka nuna mata, wance da Allah ki rinka dan kula da jikinki mana, ki rinka kaza, ki rinka yanzu wannan kin ga sharan nan, yanzu wannan kin ga kaza. To shikenan zan yi, zan yi, zan yi. Da Allah to ki je ki dan gyaggyara wannan. To shikenan dan Allah ka bar ni in huta, na yadda za ki huta, in kin gama ki zo ki huta. Dan Allah akwai wacce za a yi wannan kuma a yi tsiya-tsiya da ita?
Ina.
Amma ka zo gida kana harbar kwano, kana harbar kokorai da abun nan, wai kai ba a gyara gida ba.
Eh. Wai ya Eh.
Wannan ba solution ba ne, ba hanya bace mafita.
Ba masalaha bace. Gaskiya ne.
Malam Usman.
Na'am.
Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala tansawul fadla bainakum. Miji, kada ka manta da darajar da Allah ya baka akan matarka.
Haka ne.
Allah ya baka daraja.
'Yar mutane baka san inda aka haife ta ba kila. Kila ka san inda aka haife ta, amma wani girma, wani gida ta girma, wasu iyaye ne suka riƙe ta, aka ɗauko aka kawo maka cancak, aka ce kai ne wuka, kai ne nama. Wannan ba darata ba ce? To kakka manta da wannan.
Sosai ma. Gaskiya ne.
Kuma ke kuma da aka ɗauko ki daga gidanku aka ce an ba wannan bawan Allah, kakki manta da darajar da Allah ya yi masa da kuma nauyin da ya sauke wa iyayenki, nauyinki ya koma kan mijinki.
Gaskiya ne.
Ya kamata wani ya manta da wannan?
Ina.
Shi kada ya manta da 19 ta arziki da aka yi masa, ita ma kar ta manta da 19 ta arziki da aka yi mata. Maganan ta fito?
Ta fito ma.
Wala tansawul fadla bainakum. Banda wannan, saboda yanzu nan nasu Malam Usman zaka ce lokacin yana tahowa.
Gaskiya ne malam.
Malam Usman, idan muka yi tunani, mu tafi dai item, mu ta yi nukɗa ta biyar.
Na'am.
Nukɗa ta biyar, Malam Usman, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya ce Ubangiji fa shine ya sa matanku irin ku ne.
Na'am.
Yawa, kaga daga nan tsari na da gaske, tsarin da Allah ya faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda Malam Usman, akwai abin da ya kamata mai la'akari da shi. Musulmi ba bawan sha'awa ba ne.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Tana fitowa.
Ba bawan sha'awa ba ne. Abin da yasa na ce ba bawan sha'awa ba ne, ana iya aure don ɗauke sha'awa.
Haka ne.
Ma'ana mutumin da yake ganin in bai yi aure ba zai je ya yi zina, wannan aure a wajensa ya zama wajibi idan yana da ikon da zai riƙe mace.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Tana fitowa.
Idan ko bai da iko, ya zai yi? Ya rinka azumi.
Haka ne.
Maganan ta fito?
Eh, shirin mu na baya.
To idan yayi auren nan, Malam Usman, yayi auren nan,
Na'am.
to ya kamata ya san cewa ɗayan abu biyu ne.
Na'am.
Abubuwa guda biyu ne zai izina da su. Na farko, ya samu gurin da zai gusar da sha'awarsa.
Haka ne.
Amma ba shine muradi na farko ba. Ba shine muradi na farko ba. Zai gusar da sha'awarsa. Muradi na biyu, muradi na ɗaya, ba sha'a na ɗayan. Ba sha'a na ɗayan, Malam Usman.
To haka. To shikenan.
Ya samu gurin da zai gusar da sha'awarsa. Na biyu, ya samu gurin da zai samu zuri'a.
Haka ne.
A nan idan aka rasa ɗaya, to kada a samu damuwa.
Gaskiya ne.
Ma'ana sai aka yi aure kawai ya hana a yi zina, amma ba a samu zuri'a ba.
To.
Maganin ta fito?
Tana fitowa.
Musulunci yana sanar da me yake yi. An yi aure ya hana a yi zina, amma kuma ba a samu ‘ya'ya ba. Wannan ba dalili ba ne na tayar da hankali.
Gaskiya ne.
Ba dalili ba ne da za a yi wa mace gori.
Haka ne.
Ba dalili ba ne da za a tayar da hankali akan auren mace. Ba dalili ba ne da zai sa a rena ta a gida.
Gaskiya ne.
An samu dai ɗayan abu biyu. Na biyu ne ba a samu ba.
Haka ne.
Abin da yasa aka musulunci yake ganin babu damuwa kuma kada a samu rigima akan wannan, saboda ba ikon wani ɗan adam ba ne.
Gaskiya ne.
Iko ne na mai komai, mai kowa, mai abin da yake so kan wanda yake so, sadda yake so, kamar yadda yake so. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Allahu akbar.
Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke ba da ‘ya mace ga wanda yake so, ya ba da ‘ya'ya maza ga wanda yake so, ko ya haɗa ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, mutum ya ta haihuwarsu, a haifa masa ɗa namiji, a haifa masa ‘ya mace, a haifa masa ɗa namiji, a haifa masa ‘ya mace, wannan duk ƙudura ce ta Allah.
Haka ne.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma yake so ya ga dama ya shirya, sai ya sa shi ya zama baya haihuwa. Bakararre ne, ba zai haihu ba. Kaga an samu gusar da matsala ɗaya, amma Amfani na biyu ba a same shi ba.
Gaskiya ne.
An samu amfani na ɗaya, ba a samu amfani na biyu ba.
Haka ne.
To yadda wanda ya ba da amfanin nan na ɗaya shine yake ba da amfanin nan na biyu. To ga yadda ya faɗa. Ya ce ya habu, abin da ke hiba ma da Usman baraka ji. Malamai na tafsiri abin da suke cewa ya habu, hiba shine a baka abu dan an isa a baka.
Gaskiya ne.
A baka abu kana so ko baka so, kuma dole sai ka karɓa.
Na'am.
Wannan shine hiba. Ya habu liman ya sha'u. Ah, me na faɗa ɗazun abin da malamai suka ce dangane da sadaki, da Allah ya ce shine ya ce a ba mata, akwai macen da ta isa ta ce wane ni na ji na gani ina son ka, ba sai ka ba da sadaki ba, a je a ɗaura mana aure?
Ina wane?
Ba zai yiwu ba. To wannan shine misali na hiba. In an isa a yi maka kyauta, kana so baka so, ka nema baka nema ba, baka za a yi. Saboda kaga sha'anin haihuwa, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Mai so da mara so duk Allah yake bayarwa.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Za ka ga wani ‘ya'yan da za ka tusa masa kuɗi a ɓoye daga kai sai shi ya baka ‘ya'yansa, wallahi zai karɓa.
Sosai ma.
Saboda gani yake ‘ya'yan sun masa yawa.
Sosai ma kuwa.
Kuma kyauta ce ta Allah.
Haka ne.
Wani yana nan multimiloniya ne, da zai ba da duk kuɗinsa ya haifi ɗa ɗaya, zai yadda.
Sosai.
Malam Usman, akwai wani abu. Wato Allah yana da wata hikima da wata baiwa ta ban mamaki, sai an yi tunani za a lura da ita.
Sosai.
Na taɓa faɗa cewa mutumin da afwan, cewa mutumin da yake da kuɗi, multimiloniya ne,
Na.
amma sai aka laliba sama da ƙasa, binni da ƙauye, ba a san ubansa ba.
Subhanallah.
Ya kasa bayanin waye ubansa. Malam Usman, wato da bakin ciki yake kwana da shi yake tashi.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Tana fito mana.
Malam Usman, ba za ka san darajar wannan ba sai idan mutum an ce ga mace komai ya ji amma ba taɓa haihuwa ba. Bakin ciki da shi take kwana da shi take tashi.
Gaskiya.
Har ma idan babu tarbiyya babu imani, ko kura mata ido kai sai ta ce zagin ta kake, saboda bata haihu ba.
Haka ne. Eh, haka ne.
In aka yi mata a gida abu a gida sai ta fashe da kuka, ai dan an gabata haihuwa.
Wallahi haka ne.
Wannan ba daidai ba ne. Haihuwa kyauta ce ta Allah.
Sosai.
Yadda wanda Allah bai bashi kuɗi ba yake haƙura ya maneji da rayuwarsa, haka wacce Allah bai bata haihuwa ba ya kamata ta yi maneji, ta dogara da Allah, ta yi imani da Allah, ta gode wa Allah abin da ya bata, ta haƙura da abin da bai bata ba.
Gaskiya. Gaskiya ne ma.
Malam Usman, idan mace ta jarraba wannan, ta sallama wa Allah, ta yadda da Allah, ta yi imani da Allah shine mai bayarwa shine bai bata ba, ta haƙura ta gode wa abin da ya yi mata, wallahi sai ta ga abin ban mamaki.
Na'am. Gaskiya ne malam.
Sai a samu ɗan kishiya ta riƙe shi, ita za ta ci amfaninsa.
Shi ya fi yawa ma malam.
Ko a kawo ɗan riƙo a gidan, Allah ya masa arziki na fitar hankali, ya ce ita ce uwarsa, ya mata abu 19 ta arziki.
Sosai ma.
Me ya kawo? Ba haƙuri wanda ya da Allah?
Gaskiya ne malam.
Amma a zo dan mace ba ta haihuwa ta tada hankalinta, mijinta ya tayar mata da hankali, dangi su tayar mata da hankali, babu kamar uwar miji.
Haka ne.
Ke ke bayarwa?
Ina.
Ita ke bayarwa?
Ina.
Mijin ke bayarwa?
Ina.
Ya kamata mu dawo mu ji tsoron Allah, mu rinka dogara da Allah. Ni ban ce kada a nemi maganin haihuwa ba, ban ce kada a je wajen likitoci a bincika ba, amma a tafi da natsuwa da imani da kuma yadda da Allah. Kada a tayarwa miji hankali dan baya haihuwa.
Ido ya rufe.
Kada a tayarwa mace hankali dan ba ta haihuwa. Ba ita ke ba kanta ba, duk wata takurawar da za a yi mata, to fa Allah ake challenging.
Wayyazu billahi.
Yawwa.
Eh malam, ga lokacin kuma.
To Malam Usman, lokaci dama abokin aiki ne.
Na ma karam karam.
Amma dai abin da nake so in bayyana a nan, Allah yana so ya nuna mana cewa mu darata matanmu, saboda Allah ya nuna bayyana mana cewa matanmu abokanan zamanmu ne, kuma mataimakanmu ne, masu taimaka mana ne, abokanan rayuwarmu ne.
Na'am.
Yanzu inda cewa aka yi matar mutum ita ce akuya, Ko kuma jaka ko godiya.
Wayyazu billahi. Ai zagi ne ma mala.
Kaga matsala ce.
Sosai ma kuwa.
Ba abu ke rayuwar mutum mace, amma sai aka ce mace ce kai namiji, baran goro ne na dama da na hagu.
Gaskiya ne, duk gora ne.
Kuma Allah ya sake cewa daga gare su ne su matan nan naku na sama muku ƴaƴa. Wannan credit ne, daraja ce a wajen mace da zai sa a darata ta, a girmama ta, a ji tausanta, a ji tsoron Allah a kanta.
Gaskiya ne malam.
Kuma daga kanta ne ake samun jikoki.
Sosai ma.
Mutum ya zo yana tinƙaho, yana ‘ya'yana kaza, jikoki na kaza. To kana da daraja 50 kake, 100 kake da ita, to matarka ita ce take da 60 ko 70 na daraja.
Gaskiya ne malam. Malam.
To saboda haka Malam Usman, na san abokin aikin namu ga nan ya zo yana jira, bai kamata a tsawaita ba. Da wannan ne nake kaskantar da kai ga Allah madaukin sarki ya ƙara kwantar da hankula a gidajen auratayyanmu.
Amin.
Allah ya kawo jituwa tsakanin maza da matan da ba sa shiri.
Amin.
Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali tsakanin mata da mazan da ba a ga mota nan.
Amin.
Allah Ubangiji, waɗanda ba su da zuri'a, Allah ka ba su zuri'a.
Amin.
Allah ka shirya masa, ka shirya mana gaba ɗaya.
Amin.
Allah Ubangiji ya shirya mana ƴaƴan mai kintsa mana su, ya biye da su tafarki madaidaici, sawa'un ƴaƴa ne na tsatso ko kuma ƴaƴa ne na amana. Allah ya zama gatan su, ya sa musu albarka.
Amin.
Wannan ƙasa ta mu, Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Abubuwan da suke damun Najeriya, Allah ya dube mu duba na lufi da karamci, ya yi mana maganin wannan musiba ta yadda yake so da abin da yake so.
Amin.
Hidima da aka sa gaba a Najeriya, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya ta harkar zaɓe.
Amin.
Allah ya ba mu ikon zaɓen mutane waɗanda ta kansu ne Allah za ka fitar da wannan ƙasa daga ƙangin wahala, ka ƙara mata arziki da kwanciyar hankali.
Amin.
Ya Ubangijinmu Allah, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya, Allah ka ƙara mana arziki, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali, Allah lafiyar da ka ba mu, ka ba mu ikon bin ka da ita.
Amin. Amin.
Allah ka sa mu zamanto bayinka masu biyayya a wajenka, masu neman yardarka. Allah ka sa mu dace da yardarka wacce babu fushi bayanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba sauraro, gashi mun kwararo, lokaci ya ci, dole nan za mu tsaya. A madadin shi kansa malam, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, wato shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. A madadin kowa da kowa, musamman wanda suka sada da ku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.